Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu muku bayani akan wasu abubuwa muhimmai na kwamfuta, ko in ce darasinmu na yau darasi ne akan darasin da muke yi na koyon kwamfuta, wato na'ura mai kwakwalwa. Sannan kuma muna neman afuwa sakamakon daɗewa da muka yi ba mu kawo muku bidiyo akan kwamfuta ba. Kuma mun ga abubuwa na alkhairi, an yi mana comment sosai, an yi liking, an kalla sosai videos da muke yi akan wannan darasi na koyon kwamfuta. So amma wasu 'yan abubuwa ne, wasu ɗan tsaiko da muka ɗan samu, su ne suka sa muka ɗan kwana biyu ba mu kawo muku bidiyo ba akan darasin kwamfuta. Kuma tunda kun nuna mana sha'awar ku, mutane sun nuna suna da ra'ayi akan irin wannan bidiyo. Daman kun ga channel ɗin tamu muna yin videos kala-kala. Akwai na kwamfuta kamar wannan kenan, sannan akwai na harkar crypto, sannan akwai na harkar forex trading, sannan kuma akwai na yadda ake amfani da application na waya da kuma ita kanta wayar, sannan kuma akwai irin platform platform haka na samun kuɗi. So za ku ga videos ɗin namu da yawa ɓangare ɓangare ne. In ka shiga channel ɗin namu za ku ga akwai playlist na mun da mutum zai shiga ya ga categories na irin bidiyon da yake so. Insha Allah in dai abu ne da ya shafi technology ko kuma business online, so duk mutum ba zai rasa bidiyon da zai kalla ba a wannan channel tamu mai albarka. Sannan kuma muna so mu ƙara roƙon alfarma, musamman waɗanda suke sababbi a wannan channel ko kuma waɗanda daman suna cikin wannan channel ɗin tamu amma ba su danna mana alamar subscribing ba. To a daure a taimaka a danna mana alamar subscribing, sannan a taɓa mana ƙararrawa, sannan a yi mana liking, sabida liking ɗin shine yake ƙara mana ƙwarin gwiwa mu gane cewar ana son irin bidiyon da muke yi. Sannan kuma za ku ɗan yi haƙuri sabida wannan bidiyon namu zai ɗan yi tsayi, sabida abubuwa za mu tattaro masu muhimmanci waɗanda suna da ɗan yawa za mu yi bayani a kansu. Wanda an kuka kula a baya, darussukan da muka yi na kwamfuta wasu theories ne, wasu kuma practical ɗin ba su da yawa. To wannan za mu yi shi ne akan practical, based on practical. Duk wani abu da muka ɗan yi theory na kwanaki, to wannan lokacin za mu nuna muku shi a zahiri, wato kowanne icon da za mu taɓa, ko in ce kowanne application da za mu shiga, za mu nuna muku yadda yake sosai sabida mutane su fahimta sosai. So sannan kuma bidiyon namu, tunda kun ga kwamfuta bangare-bangare ce, so bidiyon nan namu yana bangaren abin da ake kira wato window. Window shine ake kira window as an operating system ko. Wato idan ka shiga kwamfuta, a misali a ce wannan ga shi kwamfuta ta ce kamar yadda kuke gani, ga shi na yanzu na yi refreshing. So farko idan kai installing din window ɗinka ko kuma ka siyo kwamfuta ka fresh ta buɗe ma kamar haka. So duk da na ɗan yi bayani kwanaki, to amma wannan bayanin zai shafa kowanne in Allah da za a yi bayani sosai, kuma abubuwan da za a yi bayani sun shafi wasu manya-manya, ko in ce ginshiƙai na kwamfuta, wanda duk wani abu da za ka yi da kwamfuta, kamar yadda nake gaya muku, kwamfuta ya danganta da abin da mutum zai da ita. Dakta zai iya siyan kwamfuta saboda bangaren da ya amfani da ita wajen bangaren magunguna, injiniya zai iya yi, zai iya siya, sannan businessman ma. Duk wani abu da kake yi akwai abin da zaka iya yi amfani da shi a kwamfuta, wato akwai softwares, ko in ce akwai application da yawa da yawa. Kowanne irin abu kake yi akwai irin application ɗinka wanda zai ma amfani a kwamfuta. So wannan bidiyo ɗin namu na yau ya haɗa komai da komai, a ce fresh ko da ma kallo mutum zai da kwamfuta. So kamar yadda kuke gani ga shi nan, kar bayanin nawa ya tsayi, bari mu fara bidiyon saboda bidiyon zai ɗan yi tsayi. Sannan kuma mutum ya daure ya tsaya kalli bidiyon nan har ƙarshe, shine zai fahimta sosai. So da fara a ce wannan kwamfuta ta ce, na siyo sabuwar kwamfuta, an yi min installing window, na kunna ta. So kar ku damu, waɗannan application ɗin da nake gaya muku duka kun ga daga baya na sa su. To mu kaddara waɗannan application ɗin, bari mu fito da wannan abin rubutun. So mu kaddara cewar waɗannan application ɗin to ya maƙi. So abin namu ya ƙi.
So tunda mouse ɗin yana nunawa, bari na nuna muku da mouse. Ke bari na goge wannan, sai na nuna muku da mouse. So mu kaddara cewar tun daga nan yauwa, tun daga nan waɗannan ɗin nan kun gan su, a ce duk ba su haɗe da wannan, bari na muku highlighting ɗinsu. Kun gan su? Su waɗannan duk daga baya aka sa su. Iya abubuwan da kwamfutar ta zo da su, kun ga da wannan na farkon inda aka rubuta Isman TV, wato wanda duk wata kwamfuta idan ka sa shi zaka gan shi. Sai kuma wannan This PC ɗin nan, su ne a wata bidiyon za ku ga an rubuta kwamfuta, sai kuma network, sai recycle bin, sai kuma control panel. Waɗannan abubuwan duka da kwamfuta da su take zuwa idan aka sa window akan kwamfuta. Sannan su ma wani lokacin za ku ga iya wannan kawai mutum zai gani, wannan recycle bin ɗin iya shi mutum zai gani. To da fara abin da mutum zai fara yi, da ka buɗe kwamfuta ka kaga iya shi kaɗai wannan abin recycle bin ɗin nan, to kawai sai mutum ya taɓa nan, sai mutum ya taɓa wato click, shine ake kira right click ko na hannun dama. In ka taɓa wannan abin na mouse ɗinka, ko mouse ɗin kwamfuta ne ko ma mouse ɗin desktop ne, in ka taɓa wannan abun nan da ake dannawa na hannun dama, zai kawo ka nan gurin. So idan ya kaka nan gurin, ga wani guri na a ƙasa da aka rubuta personalize, shi za ka taɓa. So da ka taɓa shi, za ka ga inda zai nuna ma gashi nan, ga background nan, ga colors nan, ga lock screen nan, ga theme nan, ga start nan. So kun ga wani rubutu sun yi wani jan rubutu, aka ce "You need to activate Windows before you can personalize your computer." To a nan gurin akwai abubuwan da ba su fito min ba, wanda su ne nake so da na nuna muku. So in kuka kula, za ku ga a nan gurin a ƙasa ga wani ɗan rubutu nan. Bari na ga ko zai fito in nuna muku shi. A nan gurin za ku ga wani rubutu an rubuta "Activate Windows". So window din nawa na yi activating ɗinsa, amma activating ɗin ya fita. So da na yi activating ɗin wannan window ɗin, kun gani is not activated. To da na yi activating ɗinsa shine idan na shigo nan gurin na taɓa wannan right click ɗin, shine idan na zo nan gurin na taɓa wannan right click ɗin, na shiga personalize, so zai kawo min gurin icon ɗin wannan desktop icon ɗin, wanda kun ga yanzu babu. So amma duk da haka akwai dabarar da ake a fito da shi. Idan bai nuna ma ba, za ka iya shiga wajen search ɗin nan. Ga nan gurin a ƙasa, ga wani guri nan, kun gan shi nan, nan gurin search. To idan mutum ya taɓa shi, idan mutum ya shiga, zai iya rubuta desktop icon, ko kuma mutum, bari ma mu rubuta icon mu ga. A misali, kun ga mun rubuta icon. So kun ga gashi nan ya fito, kun ga "Show or hide common icon on desktop". Kawai sai mutum ya taba nan. A misali, idan window din naka is not active, to kun gan su na a nan gurin wanda nake gaya muku da su kwamfuta take zuwa. Kun ga ga computer, ga user file, ga network, ga recycle bin, ga control panel. Bari ku ga in cire muku su, bari ku ga in cire su. Kun ga da duk akwai ticking akan su, to bari na cire su. Yanzu in na sa OK, kun ga babu su. Kun ga ga gurin su nan. Kun ga gurin su nan, kun ga yanzu babu su. To daman su ne suka zo da kwamfuta. Waɗannan abubuwan da kuke gani duk daga baya na sa su, waɗannan application ɗin, ko in ce waɗannan softwares ɗin, to duk daga baya na sa su. So bari in goge wannan muga. So yanzu idan mutum ya buɗe kwamfutar sa ya ga duk babu su, to hanyar da mutum zai shine kamar yadda na nuna muku. A misali nan a ce waɗannan ma duk babu su, so kawai mutum zai iya taɓa nan gurin, ya taɓa right click, sai ya shiga personalize. In mutum ya shiga personalize, zai gansu a nan. So shine na gaya muku, kun ga sun ce "You need to activate Windows before you can personalize your computer." To idan window ka Window 8 ne ko Window 7, ko da baka activating ba, za ka gani, za ka ga gurin personalizing ɗin nan, za ka ga waɗannan icons ɗin. Kawai sai mutum ya ticking ya fito da su. To amma a Window 10, kun ga wannan Window 10 ne, to shi isa suka ce sai na activating. Kun ga nan gurin activating ɗin ban yi ba. So idan mutum bai activating ɗin ba, kawai sai ya shiga ta nan, kawai sai ya rubuta icon. Idan ka rubuta icon, zaka ga a ƙasa ya nuna ma "Show or hide common icon". Kawai sai mutum ya taba su. So da ka taba su, kun gan su nan sun dawo. Kawai sai na taba nan ne tick, nan ma ne tick. Ya danganta da wanda nake so. In ma bana son network ko bana son user file, duk zan iya cire su. So wannan shine user file din, wannan ne Sman TV ɗin nan. Sai kuma nan ga this computer. Duk dai kun gan su, ga su nan a nan ƙasa.
To, duk wanda mutum yake so ya fito da shi, sai ya fito da shi. Wanda baka so, sai ka ƙin ticking. To, ni duka ina son su saboda kowanne yana da amfaninsa. Kawai sai mutum ya taba apply. Da ka sa apply, kawai sai ka taba OK. Kun ga gasu nan sun dawo. Bayan ka gama personalizing, ka fito da waɗannan icons ɗin, wato kamar su this computer, network, recycle bin da sauransu. So abu na gaba wanda mutane suka fi so, mutum zai shiga wannan. In ka ga dama za ka iya shiga wannan na farkon nan, wanda kun ga gashi nan na taba shi. So za ka ga files ɗinka na kan kwamfutar ka, kamar su wannan. Kun ga wannan folder ce ta ice screen recorder, wato screen recorder ce. Sai wani 3D object, wanda in ka shiga za ka ga object ne wanda a Windows 10 zuwa sama suke zuwa. Kun ga kamar wannan, in ka shiga so za ka ga abu ne wanda za ka iya designing ɗinsa, wanda ake designing na object. So amma ba shine a gabanmu ba, bari mu koma baya. Sai wannan contact. Idan kana da contact, za ka iya saving contact ɗinka akan nan. Kun ga in mutum ya shiga zai ga contact ɗinsa. So bari mu rinka taɓa back ɗin nan muna dawowa baya. Sai nan desktop. Shi kuma in ka shiga desktop, shine za ku ga icons ɗinka da suke kan desktop. Kun ga ta samu iya waɗannan. So da yake waɗancan ragowar da yake window ɗin, ko in ce user biyu ne akan computer, to waɗannan su ne akan wannan user ɗin. Sauran da kuka ga ba su fito ba, an yi installing ɗinsu ne akan ɗaya user ɗin, to shi isa ba su fito ba. Sai kuma abu na gaba, document, wanda shi ma za ku ga document ɗin, kun gansu ba yawa, da yake shi ma user guda biyu ne. Shi wannan user document ɗin ba su da yawa. Sai wajen download, inda na shiga na yi downloading ɗin wasu bidiyo ko wasu abubuwa dai, na shiga ta wani application da ake downloading ko browser ko wani abu, shine zan ga wannan. Sai favorite, abubuwan da ka fi so. Sai link, sai log, sai music, zaka ga music ɗinka, ko in ce inda zaka ajiye music. Sai OneDrive, sai pictures, wajen ajiye hotuna, sai wajen save games, sai wajen searching in kana so kai searching wani abu da ka taɓa yi, sai videos. So sannan again a cikin shi wannan gurin za ku ga a gefe nan gurin kenan, za ku ga ga quick access nan, wanda shine muka shiga yanzu. Kun ga yayi highlighting. Sai desktop shine kuga mun shiga shi ma. Sai wajen download shi ma mun shiga. Sai document shi ma mun shiga. Sai pictures, za ka ga pictures ɗinka. Sai kuma nan gurin, wato videos ɗin da na Bandicam ne. Sai kuma document su ma ga su nan. Za ku ga ba document ɗin ba abubuwa da yawa. Waɗannan su ne ɗan document ɗin da nake da su. Sai ice screen ɗin nan, sai wannan YouTube ɗin nan, su ma duka bidiyo ne da na saving. Sai this computer, wanda shine, bari mu koma farko sai mu yi muku bayaninsa shi ma kamar yadda muka yi na wannan farkon, wato shi wannan this computer ɗin nan na biyun nan. So kun ga yanzu mun shiga wannan, mun yi bayani a kansa. So yanzu sai saura wannan, shi ma yanzu za mu shiga, wato this PC, shi ma za mu shiga yanzu mu yi bayani a kansa. So idan muka shiga this PC, shi kuma za ku ga abubuwan da yake ɗauke da su. Shi ma gashi nan window ne, wanda gashi nan mun buɗe wannan window ɗin shi ma na this PC. Shi ma za ka ga waɗannan abubuwan a gefe kamar yadda suke a wancan. Duk wani folder da ka buɗe, duk za ka ga waɗannan abubuwan a gefe idan folder ta shafe su. To a nan gurin shi this PC shine inda zai nuna ma desktop da document da download da music da pictures da videos, wanda already in kuka kula duk suna cikin nan gurin da muka shiga na farko, wato wannan Esman TV ɗin nan da aka rubuta. So abu da yake mai muhimmanci, bayan ka riga ka sa ka fito ka yi personalizing, so za ka sa disk ne a cikin kwamfutar ka. A misali, daman tun da na gaya muku za ta zo fresh ba komai, to sai ka sa disk ɗinka a ciki, ko kuma ka sa memory card, ko ka sa flash kamar yadda ake sawa. Akwai gurin da ake sa memory card ko kuma flash ko kuma disk. So idan disk ka sa, za ka ga disk ɗinka ya fito a nan gurin. Wato idan CD ne, idan CD mutum ya sa, so zai ga nan gurin, zai ga CD ɗin da ya sa ya fito a nan gurin. Nan gurin za ka ga CD ɗin ya fito. Idan kuma DVD plate ne, so shi kuma za ka ga DVD ɗin nan ya yi highlighting, wato DVD ɗin ya fito. Idan kuma wato memory card kasa ko kuma flash kasa, abubuwan dai da kake da application a ciki wanda zaka installing ɗinsu, so su kuma zaka ga shi ma ya fito a nan. So yanzu bari mu yi misali, bari mu ɗauko flash, sai mu gwada sa flash a ciki, sai ku ga yadda zai fito.
Ok, kafin mu sa flash ɗin, yawa, a misali a ce flash ne da ni, ina so zan sa flash ɗina, sai na yi installing ɗin application. Bari in koma ɗan baya na nuna muku ku ga. Bari na yi minimizing nan, na kashe shi, na koma. Kamar yadda na gaya muku, waɗannan application ɗin da kuka gani duk sa su ne. So shine yanzu zan gwada muku in ƙara sa muku wani application kamar yadda na sa waɗannan. Kun ga waɗannan na farkon na ce muku duk da su ta zo, ga su nan. So waɗannan da na sa su shine yanzu zan ƙara sa muku wani ku gani kamar yadda ake sawa. Shine na ce muku bayan mutum ya yi personalizing, sannan kuma yana so zai ƙara application, ya danganta da abin da zai yi da kwamfutarsa, ya danganta da abin da mutum zai da kwamfutarsa. Kawai sai ya shiga nan inda aka rubuta This PC. Bayan ka shiga This PC, shine wannan daman already zaka gan shi, partition ɗin nan zaka gan shi, wanda shine kwamfuta za ta iya zuwa da shi shi kadai. Waɗannan kuma wajen formatting ne, ko kuma in ka ga dama za ka iya shrinking sai ka ƙara su. Partition ne wanda za ka raba hard disk ɗinka na kwamfutar ka. A misali, kana da kwamfutar ka kana da 500 gig, za ka iya rabawa, nan ya zama 20, nan ya zama 150, haka nan ya zama 30, ya danganta da yake, ya zama 230, ya danganta da yadda kake so ka raba. So wannan dai ainihin shine inda window din ake installing akai. Za ku ga ga wata alama nan a nan gurin. To wannan alamar da za ku ganta, kun ganta ta Windows 7, a ta Windows 10 zuwa 8. To ita take nuna ma wannan kan wannan hard disk din akwai window akai. So in dai ka shiga kwamfuta, kowace irin kwamfuta ce, in ka shigo cikin My Computer, so a waɗannan partition partition ɗin da zaka gani a cikin kwamfuta, duk wanda ka ga wannan alamar a jikinsa, duk wanda ka ga wannan alama a jikinsa, to ana nuna ma cewar akwai window a kansa, akan shi hard disk ɗin. Shine zaka ga wannan alamar akai. So a misali na shigo ko wannan ne da ni ko kuma da waɗannan ɗin, in plate ne na sa CD na anan ya fito, zan iya installing ɗin application ta kan CD. In ma DVD ne, zan iya sawa in yi application, in ga abubuwan cikin DVD ɗina na installing ɗinsu. So yanzu zan sa flash. Kun ga ainihin gurin, kun ga ga wannan ga C ko? A misali wannan kun ga nan gurin C ne, sannan nan kuma kun ga E ne, sannan kun ga nan kuma F ne. So yanzu bari in ƙara sa muku wani flash a ciki wanda za ku ga abin ya ƙaru. Yanzu ga flash ɗina nan zan sa. Yawwa, to kun ga yanzu na sa flash, shi kuma kun ga lambar da ta bashi, ko in ce kun ga alphabet ɗin da ta bashi, wato H. So wannan abin da na sa shine akwai application a ciki da yawa. Kun ga wannan alamar ma ta window ce, to har da window akan shi wannan flash ɗin da na sa yanzu. Kun ga wannan icon ɗin shi ma na Windows 7 ne, alama ce ta Windows 7. To yanzu ba dai wannan ne a gaban mu ba, yanzu abin da yake a gaban mu installing za mu shiga mu na application. So kamar yadda aka sani, in za a shiga cikin abu a kwamfuta kamar irin waɗannan, kamar wannan da na sa shi yanzu, kawai sai ne double click. Gashi nan na yi double click. Bayan na yi double click, gashi nan waɗannan items ɗin su ne a cikin flash ɗin, ko in ce waɗannan files ɗin. Kun ga waɗannan su ake kira wato folder. Wannan folder ce, wannan folder ce. Duk abin da kuka ga wannan alamar yellow ɗin nan, kun gan shi, to ana alama ce ta folder. Wannan alamar, ko in ce muku wannan icon ɗin da za ku gani, wannan alamar da za ku gani, wannan yellow ɗin, to alama ce ta folder. Idan kuma kuka ga irin wannan ba alamar ba, kamar irin wannan, kun ga wannan yana nuna muku wannan file ne, wannan ma file ne. Wato so ɗaya za ka taɓa shi, ko in ce in kai clicking ɗinsa ka zo final. Shi kuma wannan folder, to akwai abubuwa a ciki wanda ba su ne final ba, ko in ce ba su ne na ƙarshe ba. So yanzu kun ga na shiga, na shigo shi cikin wannan flash da nasa. So ga shi nan zan ga abubuwan da nake da su. Ga wata folder nan da aka rubuta software, to ita zan shiga. Gashi nan na shiga wannan folder. So kun ga ga softwares nan daban-daban, ga su nan, ga antivirus nan, ga sunan dai. Wannan duk application ne waɗanda duk irin waɗannan ne. Bari na minimizing ku gani. Kun ga waɗannan abubuwan na kan desktop ɗin nan, to duk irin su ne a cikin flash ɗin nan. Kun gan su nan da folder da kuma file, application, application da files. So bari na taɓa nan na dawo inda na fita yanzu. So kun ga abubuwan nan duka. So yanzu ina so zan gwada installing ɗin wani a ciki, sai na nuna muku Bari na koma ku gani. Kun ga iya wannan Total Video Converter shine na ƙarshe. Kun ga nan ba komai. To bari mu gwada shiga sai mu install ɗin wani application a ciki. To kun ga nan dai ba komai nan layin ko? Kun ga iya wannan Total Video Player ɗin ita ce ta ƙarshe. To a misali, bari mu dawo cikin shi wannan flash ɗin. So ga su na application ne daban-daban. Yanzu a nan zan zaɓi wanda bani da shi a can, sai na installing ku gani. So ga su nan, nan duk su ne, duk wasu ma duk ina da su. So bari na zaɓi wannan da aka rubuta Format Factory ɗin nan. Gashi nan na taɓa ta. So kun ga ta kawo min kamar haka. Daman na yi bidiyo ma na yadda ake install, in mutum ya ga duba videos ɗinmu na baya zai gani. To kawai sai na taɓa nan gurin. In na karanta nan, "Do you want to allow this app from unknown publisher to make change to your PC?" Kawai sai na taɓa yes, tunda installing ɗin zan yi. So da na taɓa yes, so gashi nan ya fara extracting ɗin file ɗin. Wani file ɗin za ku ga sai ya yi extracting, wani kuma file ɗin direct zai nuno ma wajen da za ka ce next ka yi installing. So wani file ɗin kuma zai extracting, kamar kun ga wannan sai ya fara extracting, sannan sai ya kawo min wajen da zan sa next. So kun ga bayan ya kawo min haka, kawai sai na taɓa next. Gashi nan sai na zaɓi abin da zan modify ne ko repair ne. So ya ma nuna min kenan application ɗin akwai shi a kai. So bari mu shiga, bari mu koma bayan mu ga kamar ya nuna cewar akwai, kun ganta nan. So kun ganta nan akwai ta akai shi ita, kun ganta nan Format Recovery. So da yake akwai application din akai, shine samun removing zan yi ko kuma gyara ta zan yi ko kuma modifying zan yi. So tunda ina da ita, ko ɗaya ba zan ba, bari mai cancel. Bari na taɓa nan mai cancel. Gashi nan, yes, na yi cancel. Yes, sai in ce finish, ba zan yi installing ɗinta ba. So bari na koma cikin flash ɗin, sai na duba na ga wannan application ne ba ni da shi da zan sa shi. So nake na samu application ɗin da babu sai in nuna muku. So ga wannan, ina jin kamar ba ni da shi, wannan AIMP ɗin nan. Bari na yi double click a kai. Ok, so ita ba ma ta ba. So ya dai, bari na ƙara yau ƙasa mu ga wannan application zan sa. Ga wannan K-Light ɗin nan, bari na ga, ina gaba ni da ita akai. Gashi nan na yi double click. So bari mu ga ko za ta buɗe. So gashi nan, bari na taɓa yes ɗin. Gashi nan na taɓa yes. So kun ga gashi nan to upgrade version, ita ma ba za ta yi ba saboda tsohon version ne, ita kuma kwamfutar ta sabon version ne. Amma bari mu ga ko za ta yi a hakan. Ok, ga ta nan za ta yi. To uninstall ita ma za ta yi. Ita ma akwai wata irin ta akai kenan, shine ta rubuta min haka. Kun gani, ita ma ta ce akwai irin ta akai. To bari ita ma in yi cancel. Bari na ga, ya kamata a ce ina da application din da babu shi akan kwamfuta ta a nan gurin, sai na gwada samu ku gani. iTunes ɗin nan babu, amma ba lallai ta hau ba. So bari mu gwada wannan, bari na duba dai na ga QQ ɗin nan akwai ta. Ok, bari na koma cikin flash ɗin. Sorry, na fita. So bari mu gwada wannan QQ ɗin, kamar ita babu ita akai. Gashi nan na taɓa ta. So ita bari mu shiga. Gashi nan na taɓa yes. Yauwa, kun ga wannan babu ita. Yauwa, to kun ga da na yi da na taɓa ta ne double click, shine ta kawo min nan. Gashi nan, "Welcome to the QQ Player Setup Wizard." Kawai sai na taɓa nan gurin da aka rubuta next. Kun gani, ga guri nan da aka rubuta next, to nan zan taɓa. Gashi nan na taɓa next. So zai tambaye ni akan wannan guri zai installing, wato akan C ɗin nan da kuka ga ya nuna alamar window. Kawai sai na taɓa next. To kun ga a nan gurin, idan ina so ta zama akan desktop kamar yadda sauran suke, sai na bar shi a tick ɗin nan. Idan kuma bana so, sai na cire. Ga wannan quick launch, shi kuma quick launch shine za ta zauna a nan ƙasa, kun gani. To shi ma idan ina so sai na sa, idan bana so sai na cire. To bari na cire wannan na quick launch ɗin, ko kuma bari na bar shi saboda ku gan shi, sai na ce next. Bayan na ce next, kawai sai na taɓa install. So gashi nan wannan QQ ɗin, gashi nan za ta installing akan kwamfuta ta. Yawa, gashi nan tana installing. Bari mu dan jira ta ta karasa. To ya na gabata sauri irin waɗannan Application ɗin da ba su da nauyi, kun ga wannan ɗin nata ba nauyi da shi ba, 29 MB ne, ko kuma in ce 30 MB, 29.85 ko 845 ba kilobytes. Kun ga gaba ɗaya 30 MB ce, ya kamata a ce ta yi sauri sosai. So gashi nan dai tana tafiya tana installing, gashi nan za ta karasa installing. Yawa, so kun ga gashi nan, kawai sai na taɓa nan gurin da aka rubuta finish a ƙasa nan gurin, gashi nan na taɓa finish. So yanzu bari mu koma kan desktop ɗin mu ku gani. So kun ga gata nan a sama. Kun ga daman gurin ai na nuna muku ba komai a nan ko? So kun ga gashi nan. So wannan ita ce player da muka installing yanzu. So wani lokacin da za ku ga ta kawo ma wato ka shiga intanet ka ga abubuwan su, kawai sai mutum ya cancel din browser ɗinsa da ta buɗe. Bari mai cancel din browser ta. So gashi nan, wannan ita ce application ɗin da muka sa yanzu, gashi nan QQ. So player ce, idan ina so na play zan iya shiga ta cikin ta da ko film ko waƙa da nake da ita na bidiyo mai playing a ciki. So su ma waɗannan bayanan su, ko in ce videos ɗinsu da zamu, sai dai idan kuna so sai mu bidiyo na musamman na su waɗannan yadda ake amfani da players ɗin nan. So yanzu ba shi ne a gaban mu ba, ko in ce ba shi muke ba, bari mu cancel. So na nuna muku yadda ake sa application ne kamar waɗannan ɗin nan da kuka ga na sa ɗin nan, kun gan su dukansu ɗin nan, yadda ne na sa wannan QQ player nan yanzu. So su ma haka ne na sa su. So kun ga ta cikin This PC muka shiga, muka shiga ta cikin flash ɗin, sai muka installing na wannan. So sai kuma abu na gaba, kun ga mun shiga wannan, kun ga in ba ku manta ba mun shiga wannan, mun zo mun shiga wannan. So yanzu sai shi wannan My Network, wanda shi ba ma wasu abubuwa da yawa a cikinsa, wanda amma dai bari mu shige shi tunda yana kan layi. Kun gan shi nan, wato network. Shi kuma sai ka yi connecting, a ce ka yi connecting ɗin kwamfutar ka da sauran wasu kwamfutoci haka a gurin aiki ko kuma wani guri. So in ka shigo nan My Network, za ka gaggansu a nan, kwamfutocin da ka yi connecting da kwamfutar ka duk za ka gansu a nan, da kuma shi kansa network ɗin da kake sharing na server ɗin za ka gan shi a nan. Sai kuma recycle bin. Shi kuma recycle bin shine wanda in ka shigo shi, in ka goge abu, bari mu shiga mu goge wani abu sai in nuna muku. A misali, kun ga nan da file files ne. So gashi nan na yi haka na goge su, na yi highlighting ɗinsu, na taɓa delete. To kun ga na goge su. So amma kwamfuta idan ka goge abu ba kamar waya ba. Kun ga a waya in ka goge abu ya tafi kenan. So amma kwamfuta in ka goge abu zai tafi cikin wannan recycle bin ɗin, wato kwandon shara. Kun gan su nan, ai kun ga da ba komai a ciki. To yanzu gashi nan sun shigo recycle bin. To yanzu idan ina so, ashe a misali a ce a kuskure na goge su ko kuma amfanin su ya taso ina neman su, kawai da na shigo recycle bin na gan su, kawai sai na ƙara. Yanzu a misali bari na koma cikin folder da na goge su. Kun ga folder nan da na goge su, kun ga yanzu ba komai a ciki. To yanzu bari na shiga cikin recycle ɗina ku ga. Kun gani, ga cikin recycle ɗina, kun gan su nan, na riga na sa su a kwandon shara. To ina so zan karkaɗe su na mayar da su, kawai sai na highlighting ɗinsu kamar yadda na ɗazu da na goge, kawai sai na right click, sai na taɓa restore. To na taɓa restore ɗin nan, shikenan sun koma can gurin da na goge su. Yanzu da na da kawo wannan folder na shige ta, za ku gan su. Kun gan su nan sun dawo, videos ne ga su nan, da na goge su, yanzu kuma na da su. So wannan kenan. Sai kuma wannan control panel, wanda control panel yana ɗauke da abubuwa masu yawa sosai kuma muhimmai, wanda shine zai sa mu daɗe a wannan bidiyon. Kuma control panel kamar setting ne akan waya. Idan mutum ya siya waya, za ku ga farko abin da mutum zai fara yi, zai shiga settings. In mutum ya shiga settings, zai ta sassaita abubuwa, ya cire wani abun, ya sa wani abun, ya gyara wani abun. So a waya nan gurin shine control panel, shine kamar wajen settings da zaka shiga kai na abubuwa. So ga wani arrow nan daga sama, kun gan shi nan. Wannan dan arrow shi mutum zai taba shi ne. In ka taba shi zai buɗe ma control panel din gaba ɗaya. In ka taba arrow zaka ga an rubuta ma all, kawai sai ka taba all din. Gashi nan na taba arrow, kun gani, kun gani gashi nan. Ko kuma bana taba control panel din ku gani. Eh, wannan arrow nake so na nuna muku, sorry, ba wancan ba ne. A nan gurin za ku ga wani arrow, so shi mutum zai taba. Bari ku gan shi.
So fito mana. Yawwa, in kuka kula ga wani arrow nan gurin. To ya yake ɗaukewa ne? Bari ku ga. Yau in kuka kula ga wani arrow nan gurin, kun gan shi ne? To shi mutum zai taɓa. So da ka taɓa wannan arrow za ka ga ya buɗe ma kamar haka. Sai mutum ya taɓa nan gurin da aka rubuta all. Gashi nan all control panels, gashi nan na taɓa. So za ku ga duka abubuwan sun buɗe. So waɗannan duk abubuwa ne na settings da mutum zai shiga ya sassaita, wanda kuma ba ma yayuwa lokaci guda, sai dai yau in ka ɗan taɓa nan, gobe in ka ɗan taɓa nan, saboda kwamfuta yawa ne da ita. Ko mu ba za mu iya cewar za mu bayanin kowanne dalla-dalla ba, kawai sai dai abin da ya sawwaka. So kun ga nan gurin administrative tools ne, wanda idan mutum ya shiga zai ga abubuwa ne kawai na administrative wanda suke a cikin nan. Sai wannan ga credential manager nan, sai ga display nan, wanda shi ma ana shigarsa ta farko. In ka shiga wannan wurin da muka shiga na personalize, za ka iya shiga ta nan. Sai font, inda za ka shiga ka canza font na rubutu. Wato za ku ga wasu suna son kaloli haka na rubutu. So idan mutum ya shigo font ɗin nan, shine za ka ga, bari ku ga font ɗin zai buɗe mana. Gashi nan yana searching. So kun gan su nan, font ne, wato style, style, design, design na rubutu, ga su nan da yawa wanda za ka iya shiga ka canza rubutun kan kwamfuta ka, wato rubutu da kake ma. Sai kuma language. In ka shiga language, shine za ka iya canza language ɗin da kake so. Gashi nan kun gana akan English United States yake. So za ka iya shiga cikin nan sai ka canza wannan language kake so. Sai kuma phone and modem, shi kuma wanda za ka shiga wajen settings ɗin modem ne na wanda ake browsing da shi. Sai kuma remote and desktop connection, shi ma in ka shiga za ka ga shi ma sai da network, wato sai in ka yi connecting da wani network in ka shiga. Sai kuma SIM center ɗin nan. Sai Window Defender, wanda shi kamar antivirus ne na kai. Kun ga ina ma so na updating din sa ban yi ba. Shine Window Defender, wato antivirus ne da take zuwa da shi na kai, wanda yana da ƙarfi sosai. In mutum ya updating ɗinsa, insha Allah ba ka da matsalar virus. Wannan shine zai rinka ma fighting da virus idan ka sa wani application mai virus, ko kuma ka shiga wani site kana browsing mai virus, ko kuma ka sa flash ko memory mai virus. To wannan antivirus din shine wanda zai kashe ma wannan viruses din. Sai kuma nan auto play, wanda in ka saita shi, shi kuma lokacin da ka sa flash zai buɗe da kansa, ko memory, ko in ka sa DVD ko CD zai buɗe da kansa. Shine auto play. To in ka shiga za ka iya canzawa, ko ka kunna shi ko ka kashe. Bari mu shiga shi ma ku ga yadda yake. Settings ne da yawa wanda za ka sa na auto play in ka sa DVD ko wani abu. Kun gansu a nan, su DVD, su waye su waye, za su ringa ma auto play su buɗe da kansu. To sai kuma date and time, kuma an ka shiga wajen saita date ne da time. Sai kuma wannan ease of access center, shi ma an ka shiga zaka ga settings ne, wasu abubuwa ne da yawa su ma. Sai kuma home group, shi ma na connecting ne na internet, sai ka yi connecting da internet. Sai kuma nan mail, Microsoft Outlook, shi kuma gashi nan Outlook ne, gashi nan na 2016 wanda na riga na sa shi dama a kai. Sai kuma wannan power option, shi kuma power option in ka shiga shi ne za ka saita wajen cajin ka da kuma kwamfuta ka, me kake so ka yi, minti ne kake so ta shiga ta ɗauki haske, ko kuma ba ka son hasken ya ɗauke gaba ɗaya, ko kuma sleep kana so ka rinka saita ta dinga sleep a minti nawa, ko kuma hibernating. Duk da abubuwan da suka shafi power na kunnawa da kashewa da haske duk suna cikin nan wajen power option. Sai kuma security and maintenance, shi ma in ka shiga zaka ga wajen ne na security wanda ya shafi su firewall da su troubleshoot da kuma recovery, wanda duk suna cikin nan gurin. Sai kuma wajen system, shi kuma in ka shiga system abubuwan fa da yawa. Shi kuma system shine zaka ga detail din system ɗinka, wato view basic information about your computer. Zaka ga window computer ka wanda iri ne, gashi nan kun gan shi nan. Kun ga kamar wannan, kun gani gashi nan Windows 10, Windows 10 shine akai. Sannan gashi nan Windows 10 Enterprise ne, gashi nan Microsoft Corporation. Sannan ga processor na nan, sannan ga RAM ɗina nan, ga system type ɗina nan, gashi nan 64 bit ne. Sai kuma pen and touch, ba ta da touch ko kuma ba ta da wannan pen ɗin da ake rubutu. Ga computer nan, ga full computer nan, duk dai ga su na abubuwa ne da suka shafi computer, wanda in ka shigo cikin system shi kuma za ka gan su. Sai kuma window firewall, Shi ma abu ne wanda yake na cikin kamar privacy settings ne, wanda shi ma in mutum ya shiga duk a hankali kana karantawa za ka gane. Sai backup and restore. Shi kuma backup and restore shine wanda za ka iya backup ko restore na previous window ɗinka, wato in ka taɓa sa wani Window 7 ko wani window akan kwamfutar ka, za ka iya shiga ka restore, sai ka sa shi, sai ka da shi. Sai kuma wannan default program. Su kuma default program shine program ɗin da suke na default akan shi ma an ka shiga za ka gan shi, ga su na abubuwa ne da yawa a ciki. Sai kuma wannan file explorer option, shi kuma na buɗe file folder ne. In kana so ka buɗe folder a cikin ta ka ƙara buɗe wata, in kuma so kake kowace folder ta zama mai zaman kanta, duk ta cikin nan gurin ake shiga a saita. Sai kuma index option, shi ma abubuwa ne da yawa. Sai mouse, za ka iya saita tafiyar mouse ɗinka da gudun mouse ɗinka da yadda za ka taɓa shi, duk dai wani abu da ya shafi mouse. Sai kuma program and features, shi kuma shine za ka ga gaba ɗaya duk wani application da ka sa a kwamfutar ka, in ka shigo nan za ka gan su. Ta nan za ka iya shiga, za ka iya uninstalling, za ka iya repair, za ka iya duk wani dai application da ka sa a kwamfutar ka, za ka ga girmansa da lokacin da ka sa shi da kuma version ɗinsa da komai da komai. Duk wani application da ka sa a nan za ka gan shi a cikin wannan gurin. Sai kuma sound, shi kuma gurin da za ka sa sound ɗinka, ka setting dai na sound, ko ka canza wani sound ɗin da kake so, ko kuma in kana da driver guda biyu ko uku na sound, za ka iya zazzaɓa wanda kake so ka caccanza. Sai kuma nan wannan taskbar and navigation, shi kuma su ne abubuwan nan na gefe, kamar waɗannan abubuwan da kuke gani a sama su ne taskbar, da na gefe da na ƙasa, wanda su ma za ka iya caccanza tsarin su yadda kake so. Sai kuma Windows Mobility Center, shi kuma inda in ka shiga ne za ka ringa ganin rubutu katin katin nan na kwamfuta da ake saitawa. Sai kuma BitLocker Drive Encryption, shi ma in ka shiga za ka ga abubuwa ne wanda suna da yawa. Sai kuma device manager, wanda in ka shiga device manager za ku ga wasu abubuwan ina tsallake su, to wasu abubuwan ba sai an shiga ba saboda yanayin bidiyon namu kare ya tsayi da yawa. So device manager shine za ka ga gaba ɗaya. Shi kuma nan device manager, wato drivers ɗin da suke kan kwamfutar ka, idan akwai wani driver da babu, za ka gan shi ya nuna ma alama a nan, ya nuna kamar haka, za ka ga ya nuna babu. So waɗannan duk su ne wanda suke taimakawa kwamfuta ta aiki. Kun ganin audio input ne, ga su nan batteries da waye, duka kowanne driver ne, ko in ce application ne mai zaman kansa, wanda shi ne zai ba wa kwamfuta damar ta wani abu. Yanzu a misali ga Bluetooth, kun ga driver ne. Idan ba wannan driver na Bluetooth, to kwamfuta ta ba za a iya tura mata abu daga Bluetooth ba. To amma kun ga tunda ina da wannan Bluetooth din, to duk wanda yake da waya mai Bluetooth zan iya turo mai abu, zai iya turo min, ko kuma mai kwamfuta da Bluetooth za mu iya sharing, wanda driver ne. Yanzu da zan shiga nan in cire shi, to kwamfuta ta shi kenan ba za ta ƙara amfani da Bluetooth ba. Sannan ga su nan duk kowanne, kamar da ne muku bayani wannan, kun ga ga keyboard, kun ga kowace kwamfuta tana da keyboard. To yanzu da zan shiga na goge wannan driver na keyboard, to keyboard ba zai yi ba a kwamfuta ta. Ga su nan duk komai da kuka gani a nan, so driver ne wanda sai da shi kwamfuta za ta yi wannan abin da yake aiki a kansa. Sai kuma history, kamar a waya in ka shiga za ka ga history na abubuwan da kai. To a kwamfuta ma gashi nan, kun ga history, na sa CD ram ɗazu, na sa kai flash ɗazu, to gashi nan a history ya nuna min cewar na sa flash. Sai kuma internet option, wanda shi ma sai mutum ya yi login, ko in ce sai mutum ka ya yi connecting zai ga wani internet yake amfani da shi. Sai kuma network and sharing, duk shi ma yana ɓangaren networking. Sai kuma recovery, wanda in kana so ka yi recovery din system ɗinka, a misali system ɗina na taɓa yin install ɗin wani application shekaran jiya, so daga shekaran jiyan kuma na yi wasu abubuwa da yawa. To idan ina so ta dawo shekaran jiya, to zan shiga recovery, sai na dawo da kwamfuta ta ta dawo fresh, ta dawo kamar yadda na batta a shekaran jiya. So kun ga waya ba a yi mata haka, amma kwamfuta za ka iya recovery ka dawo da ita ranar da kake so. Sai kuma speech and recognition, shine inda za ka shiga ka gwada mic ɗinka in yana yi na kwamfutar ka, ta nan za ka shiga ka shiga mic. Sai troubleshoot, idan akwai wani abu da yake baka matsala, za ka shiga ta troubleshoot ne, sai ka shiga ka gano me yake sa shi matsala. A misali a ce kwamfuta ta na waye gari na ga sound baya yi, to in na shigo troubleshoot na rubuta sound, so zan ga matsalolin da ya sa ma wannan sound ɗina baya yi, sai na ɗau mataki, sai na gyara.
To shine troubleshoot. Duk wani abu da yake baka matsala a kwamfuta, an ka shiga troubleshoot, ta nan za ka shiga ka gano me matsalar, sai ka gyara. Sai kuma nan Windows to go, za ga gashi nan alamar Windows da kuma da alamar flash kai. Wato bari mu taba shi dai ku ga shi kuma abin da yake ɗauke da shi. Kun gani, abubuwa ne gashi nan yana searching, wato drivers da kwamfuta ta su ne zai buɗe mu. Kun gan shi nan wanda na sa ɗazu, gashi nan wannan size ɗinsa 15 gig. Sai kuma S mass storage, wanda wannan memory da na sa, flash ɗin nan da na sa ɗazu, to shi ne zan gan shi akan nan. Sai kuma color management. Shi kuma color management gashi nan inda zaka canza kaloli ne na cikin abubuwanka da kake so na kwamfuta. Sai kuma device and the printers. Sai kuma device and the printers, za ku ga gashi nan abubuwan da na yi connecting ne ko kuma device ɗin da nake amfani da su. Kun ga ga desktop wanda na ina connecting da desktop, ga mass storage, ga mic nan ina amfani da mic, gashi nan ya nuna. Sai kuma ga wayata nan, wannan Camon 11, wacce ita ma ina amfani da ita a kwamfuta ta, wanda duk ina amfani da su ne. Sai kuma nan fax, sai kuma nan ga printer da nake amfani da ita, ga su nan guda uku. So wannan shine inda zaka iya adding din printer ko kuma scanner, duk dai wani abu da ya zama device input wanda zaka iya sa shi a kwamfuta, to ta nan gurin zaka shiga ka gan shi, wanda already in kana amfani da shi, ko kuma in zaka yi adding, zaka iya shiga ta nan sai ka yi adding ɗinsu. Sai kuma wannan Flash Player, gashi nan ina da Flash Player akai 32 bit ne installing akai, gashi nan, wanda shi kuma Flash Player shi ne yake taimakawa wajen buɗe wasu game ɗin da kuma wasu videos ɗin da kuma wasu application ɗin. Za ku ga akwai game ɗin da baya yi sai kana da Flash Player, ko kuma wata player ɗin in ka sa wani fim ɗin ba zai yi ba sai kana da Flash Player, ko kuma wani application ɗin in ka buɗe shi ya ƙin aiki sai kana da Flash Player. To shi ma Flash Player application ne wanda ake sa shi yake taimakawa wajen buɗe wasu abubuwan, ko kuma a baka wani abu na PDF, a turo ma scan wani rubutu ko kuma wani hoto a PDF format. So idan baka da Flash Player ba zai buɗe ba. Sai kuma keyboard. Shi kuma keyboard kamar mouse ne shi ma, an ka shiga wajen settings ɗinsa za ka ga yadda za ka saita long ɗinsa, wato tafiyar da saurinsa da abubuwa dai duka da suka shafi keyboard. Sai kuma personalize, wanda shine muka shiga ɗazu da muka yi wannan na kan da muka shiga kan desktop, shine wanda muka yi right click ɗin nan muka shiga ya kawo mu. So gashi nan, ta nan za ka iya shiga ka canza wannan rubutun nan. Bari mu shiga dai in gwada muku in canza. Kun ga nan na taɓa wani hoton da, to bari mu shiga ku ga. Bari mu koma wannan, kun ga yadda ya canza. To ta cikin wannan personalize ɗin nan na canza shi. Kun ga da ba wannan icon din ba ne, so kun ga yanzu na canza shi. So bari na koma gurin ku gani. Kun gan shi nan. Yanzu da zan ƙara taɓawa zan iya canza wani. Kun ga, bari na canza wannan ku gani. So bari na ƙara minimizing. Kun ga wanda na canza. So ta gurin personalize ɗin nan ake canza waɗannan abubuwan. Bari na komar da shi na da ku gani. Kun ga na da shi ainihin wanda window wanda take zuwa. Wannan shine ainihin wanda gashi nan da alamar window. Za ku ga wannan icon din ai shine alamar window din. So da shi wannan take zuwa shine na canza shi. So ta cikin personalize ake shiga a canza waɗannan abubuwan kamar yadda ne. Bari na ƙara canza wani ku gani. Kun ga na taɓa nan, ga wasu nan a ƙasa nan, duk kaloli ne daban-daban. Kuma cikin nan ɗin kun ga kowanne kala-kala ne, suna da yawa, wanda duk wanda mutum yake so sai ya shiga sai ya saita shi. So wannan kenan. Sai kuma region. Idan mutum yana so zai canza region ɗinsa ko kuma zai saita region, gashi nan za ka ga region da location duk dai ga su nan, ga date and time nan, sannan ga long date, ga short time, sai ka zaɓi irin wanda kake so, su ne a nan gurin. Sai kuma storage space, shi kuma shi ne za ka shiga wajen storage space ɗinka, wato ka ga disk ɗinka, ka ga kana da space ko baka da space. Sai kuma user account, abu mai muhimmanci, wanda shine za ka shiga ka iya ƙara account. In kuka kula a nan gurin za ku ga an rubuta "Make change to my account in PC settings". So wannan account da na ga dama zan iya goge shi ko na ƙara wani. Kun ga nan gurin canji wa account name, zan iya canza sunansa, zan iya ƙara wani account ɗin, zan iya managing. Gashi nan dai account ne wanda za ka iya ƙirƙirar account sama da 10 akan kwamfutar ka. Kuma Kamar in aka ce account, ana nufin kamar a misali kwamfutar ka ko biyu ne ko ku uku ne, ko kuma kwamfutar ka ɗanka yana ɗauka ko matarka, to kowa zai iya buɗe account ɗinsa, wanda in ka shiga ka buɗe wannan kwamfutar ta wannan account ɗin, to iya kai za ka iya amfani, za ka ga kayanka, komai da komai naka. Kowa shi ma da account ɗinsa. So shi ne wannan wajen account ɗin. Sai kuma work folders, wanda shi ma gashi nan wajen folder ne, za ka shiga ka canza wannan abubuwan ka na folder. So kun ga abubuwan nan su ne abubuwan da suke cikin control panels, wanda gashi nan dai ba cikakken bayani muka yi sosai ba, wanda in aka ce za a yi bayani, kun dai ga yawan su, ba zai yiwu ba, lokaci ba zai isa ba a ce a bidiyo guda an yi bayanin waɗannan abubuwan. Sai dai kamar yadda na yi muku ɗin nan, gashi nan dai mun yi muku bayani yadda mutane za su fahimta. So wannan bidiyo mun yi shi ne akan yadda mutum zai yi da kwamfutarsa ne in practical idan kana da sabuwar kwamfuta, saboda ana yawan tambayan mu akan yadda mutum zai yi kaza, zai yi kaza, zai saita kaza. To shine muka ga ya kamata mu yi bidiyo a dunkule wanda mutum zai iya shiga duk ya sassaita waɗannan abubuwan ba tare da ya tsaya yana tambaya ba ko kuma ya sha wahala. So insha Allah a bidiyon mu na gaba kuma za mu muku bayani akan wannan gurin. Kun gan shi nan, wato a sauran kwamfuta, ko in ce Windows 7 zuwa ƙasa, za ku ga nan an rubuta window, alamar window. In ka shiga shine za ka ga waɗannan abubuwan da suke a cikin program ɗinka, wato program files. So shi ma a Windows 7, a Windows 10 ɗin nan, kun ga gashi nan abin da aka rubuta all apps, wanda za ka ga duk abubuwan da ka installing za ka iya shiga su ta nan, wanda a nan ɗin shine ainihin inda suke. Su wannan na kan desktop ɗin duk shortcut ne. Kun gani, za ku ga wani icon kamar wannan, za ku ga wani ɗan icon gashi nan. Wannan ɗan icon ɗin to yana nuna alama ne na shortcut, ba wai ainihin application ɗin ba ne, wannan shortcut ɗinsa ne kawai. Za ka iya shiga application ɗin ta nan. So amma in kana so ka shiga ainihin gundarin application ɗin, to ta nan ake shiga. An ka shigo nan, ok, na taɓa explore, ba explore zan taɓa ba. In ka shigo cikin nan gurin ka rubuta all apps, to shine za ka ga gaba ɗaya application ɗinka. Ka taɓa wannan all apps ɗin, za ku ga za ku wannan QQ ɗin za ku samo ta a cikin nan. To shine ainihin ta. Bari mu je can wajen Q, kun gansu alphabetical. So in muka tafi wajen Q, a nan gurin ya kamata mu ganta. So za ku ga a nan gurin za ta zo, tunda abin alphabetical ne. To duk wani application da ka sa yana cikin nan. Su waɗannan na kan desktop ɗin nan duka shortcut ne, wanda kawai idan kana so ka shiga, a misali ina so zan shiga cikin Chrome, Google Chrome, ko kuma bari na zaɓi wani application ɗin mai sauƙin shiga a nan gurin. Bari mu ga wanne za mu yi amfani da shi. A misali ina so na shiga Format Recovery, kawai sai na taɓa nan gurin. Kun ga shortcut ne nata, ba tare da na ce sai na shiga can ba. Kun gani, kawai zan shiga nan direct ta cikin shortcut ɗin nan sai na shiga. Gashi nan, idan ina so zan yi converting ne na bidiyo, kamar ina sa bidiyo mai nauyi, ina so zan zama da shi MP4 ko kuma 3GP ko AVI, gashi nan zan iya shiga mai converting, ko kuma ina so na mayar da bidiyo audio, zan iya shiga mai converting. To shine amfani ita wannan player din, Format Recovery, wannan application na da ake converting na bidiyo. Idan yana da girma ka rage mai girma, idan kuma ƙarami ne ka ƙara mai girma. Sannan kuma idan bidiyo ne za ka iya cire waƙarsa ka mayar da shi audio. So shine amfanin ita wannan Format Recovery din. So kamar yadda kuke gani dai, ga sunan. Wannan bidiyo insha Allah zai taimaka wa mutane sosai, musamman waɗanda suke da kwamfuta kuma ba su san yadda za su yi amfani da ita ba. Sannan kuma za mu ci gaba da kawo muku wannan bidiyo na darasin koyon kwamfuta akai-akai. Sannan kuma muna godiya da comment da kuke yi. Sannan kuma a cikin comment ɗin naku za ku rinka gaya mana irin abubuwan da kuke so a yi muku bidiyo akai. Musamman shi wannan, mutane ne suka yi ta tambaya akan cewa idan mutum yana da sabon kwamfuta, mutum ya sai kwamfuta bai san ma ta ina zai fara ba. So mun yi bidiyo amma na theory, mun nuna wa mutane menene kwamfuta, yadda ake amfani da ita. So wannan gashi nan da in practical ne insha Allah. Daga farko in dai mutum ya siyo kwamfuta, in dai ya kalli wannan bidiyon, to zai san yadda zai saita ta. In ma bidiyo zai kalla, in ma waye zai kalla, application ne wanda mutum zai je duk ya nemo ya downloading, In kai downloading ɗinsu, duk za su taimaka maka. A misali, nan ga bidiyo nan. So in na bidiyo wannan bidiyon, zan yi amfani da shi da ita wannan player ɗin. Kun ganta nan, kun ga wannan icon ɗin da ya nuna na bidiyon, za ku ga, kun gani, icon ɗin wannan VLC ɗin ne. So gashi nan da shi ne, kun ganta nan, VLC. Ita wannan application ne na wanda mutum zai yi kallo a ciki. Idan kana da bidiyo, za ka iya yin playing ɗinsa, sai ka kalla da wannan application ɗin. So kamar da yadda kuke gani, kun gansu na duk kowane application. Shi ma wannan application ɗin gashi nan, converter ce, kamar irin ta ɗazu converter nan ta cikin wannan. Shi ma za ku iya converting ɗin, ku sa fim, ka samu fim kai converting ɗinsa, ka rage mai girma ko ka ƙara mai girma. Sai kuma wannan, gasu nan, wannan Bandicam, gasu nan. Waɗannan duk dai application ne. Idan browsing mutum yake so ya yi, a misali ina so zan yi browsing, ga application nan ta browsing, wanda kun ga browsing ma ko ma ne mutum yake yi, in malami ne kai, in ma banker ne kai, in injiniya ne kai, ko dai wannan abu kake yi, insha Allah ga browser nan wacce za ka yi amfani da ita wajen browsing. So ga su nan dai application ne kamar da kuke gani, kowanne ga su nan na amfani ne daban-daban. So sai kuma wajen right click ɗin nan, shi ma za mu iya bayani ɗinsa yanzu a rugurguje. Idan ka shiga nan gurin, za ku ga large icons. In na taɓa shi, kun ga icons ɗina sun dawo manya. Sannan kuma idan na ƙara taɓa na ƙasa, za ku ga na da su, za ku ga sun dawo medium. Kun gan su nan sun dawo kamar na da. Sannan kuma idan na ga dama in da su ƙanana sosai, kun ga na da su ƙanana sosai. So shine amfani wanda in ka taɓa right click za ka gan shi nan wajen icon ɗin nan. Sai kuma auto arrange, za su cire kansu. Sai kuma nan align icon grid, duk dai kowanne in ka taɓa. In ka ga dama ma za ka taɓa wannan hide icons. Kun gani, gaba ɗaya desktop ɗina ya dawo ba komai. So wasu za ku ga suna da kwamfuta, sun ajiye, yara sun zo sun musu danne-danne. A misali, yaro zai iya shiga wannan gurin da na shiga, kun gan shi nan a ƙasa, show desktop icon ko kuma hide desktop icon. Akwai wanda yaron sai taɓa shiga, ya taɓa nan gurin, kawai ya zo ya buɗe kwamfuta, sai ya ga ba komai, duk ya rikici, ya ɗauka an goge mai komai da komai, formatting. Sai da yake gaya min, sai na ce mai ai gashi gashi, ya gwada shiga gurin nan. So yana taɓa, yana gwada right click ɗin nan, kawai sai ya ciyo, sai ya taɓa nan gurin, sai ya ga ashe yaron sa ne ya taɓa gurin, bai sani ba. So kun ga wannan duk idan mutum ya san kwamfuta, ko kuma idan mutum yana kallon irin wannan bidiyo na yadda ake koyar da kwamfuta, insha Allah zai ga waɗannan abubuwan, zai dinga amfani da su da kansa ba tare da ya sha wahala ba. Sai kuma nan gurin wajen sort by name, za ka iya jera waɗannan icons ɗin in kana so su zama suna. A misali, kun ga na sa su, kun ga nan duk sun hargitse. Kun ga wannan ita ce yanzu a farko, Total Video Player, sannan sai wannan, sannan sai QQ. Kun ga su nan duk sun zo a ƙarshe. A maimakon su zo daga A, B, C, D, sai suka zo nan na farko shine a ƙarshe. Kun ga T, sai Q, sai N, sai T. So amma in na taɓa nan gurin, in na dawo nan gurin sort by ɗin nan, sai na taɓa sort by name, to za su yi arranging ɗinsu banda waɗannan. Kun ga waɗannan daman da su take zuwa. To waɗannan ɗin, kun ga wannan A ce, wannan A ne, wannan A ne, wannan A ne, wannan A ne, sai B, sai B, sai B. So za su jera kansu alphabetically. Sannan kuma sai size, in kana so su canza kansu, su jera kansu a size, za su jera. In kuma type ne, in kuma date modify ne, wato da ranar da ka sa application zai biyo kan layi, to za ka iya canzawa. Sai kuma na ƙasa shine refresh, wanda in kana aiki da kwamfuta ka kaɗan daɗe kana aiki, kana so ka ɗan yi refreshing ɗinta, kawai sai ka taɓa wannan na ukun, shine refresh. Sai kuma paste, wanda in ka kwafo abu, shi wani copy and paste, shi ma mun yi bidiyo akai. Idan mutum ya duba bidiyon mu na baya, zai ga bidiyo da muka yi akan copy and paste, wanda sai ka yi copy sannan wannan paste ɗin zai fito. Sai kuma nan paste shortcut, shi ma sai ka yi copy ɗin abu sannan shortcut ɗin sai fito. Sai kuma undo move ɗin nan, wato in ka yi moving ɗin abu ko ka yi copy, za ka yi undo ɗinsa ya dawo inda yake, shine undo ɗin nan. Sai kuma next desktop background, shi kuma shi ma an ka shiga za ka ga next background ne. Kun ganci wannan background ɗin ya canza. So in na ƙara shiga next background, za ku ga na gabansa ya canza. In na ƙara shiga next, za ku ga shi ma na gaba ya canza. Kun gani, background ne wanda zai rinka caccanzawa, wanda idan ka sa shi zai rinka caccanzawa da kansa. Idan kuma kana so, za ka iya taɓawa da kanka ka rinka caccanzawa.
Sai kuma new ɗin nan, shi kuma new shine zaka ga abubuwa da yawa. Shi ma kaga in creating folder zaka iya yin new folder. Shi ma mun yi bidiyo akan sa kwanaki muka yi creating folder. Ga shortcut, zaka iya new shortcut. Ga wannan shi ma new ne, duk zaka iya. Wannan bitmap image, zaka iya shiga kai sabon image. Sai contact, zaka yi adding din contact din mutum kamar new contact a waya, to shi ma a kwamfuta gashi nan. Sai Microsoft, in kana so zaka shiga kai wani rubutu sabo, ka yi saving, sai ka shiga nan, ga Microsoft Word nan, ga sunan. Duk waɗannan abubuwa ne wanda in ka shiga new za ka gaggansu. Sai kuma display settings ɗin nan, wanda mun shige shi ta cikin file wannan, ta cikin control panel, amma ba mu shige shi gaba ɗaya ba. Shi kuma in ka shigo shi zaka ga wajen settings ne na display ɗinka. So ga shi nan, ga wajen notification nan, ga apps and features nan, ga multitasking nan, ga su nan dai abubuwa ne da yawa wanda suka shafi display. Shi kuma in ka shiga display duka a nan gurin za ka gansu, wanda shi display ɗin da zo mun nuna muku shi a cikin control panel. So waɗannan kenan abubuwan da suke a cikin wannan right click. Sai personalize, wanda shi ne ma na farko da muka yi muku bayani a kai, wanda a personalize ɗin muka ce muku wannan wajen desktop icon ɗin nan bai fito ba. So amma ga background nan, kun ga shi background gashi nan ya fito, za ka iya canza background. Sannan ga color nan, za ka iya canza color na background. Ok, duk ba za ma su yi ba, sun rubuta sai an yi wannan ɗin kwamfutar. Sannan ga lock screen nan, in ka shiga shi ma za ka iya locking ɗin screen ɗinka. Sai themes, shi ma ana shiga a canza themes. Sai kuma start ɗin nan, duka a waɗannan abubuwan na personalize sun nuna cewar ba za su yi ba saboda window ɗin is not active. Kun gani a nan gurin gashi nan, window ɗin is not active. To in aka yi activating ɗin window shine za a samu damar duk ai waɗannan abubuwan, wanda idan mutum bai yi activating ba, sai dai mutum ya shiga ta cikin settings ɗin nan, ta cikin search. In kai searching za ka iya searching ɗinsu sai su fito. So insha Allah a nan za mu dakata, sai kuma wani lokacin. Sannan kuma muna ƙara yin godiya musamman ga waɗanda suka yi mana comment, da wanda suka yi mana liking, da kuma waɗanda har kiran waya an mana akan cewar wannan bidiyo da muke na kwamfuta yana burge su, sannan kuma mu daure mu ci gaba da yi musu bidiyo akan kwamfuta. So ba mu samu lokaci ba sai wannan lokacin. Allah yadda kuma daga wannan bidiyon za mu ci gaba a hankali a hankali, za mu dinga muku bidiyo a hankali a hankali akan kwamfuta, kuma ba za mu yi muku mai tsayi kamar wannan ba. Shi ma wannan abin da ya sa muka yi shi mai tsayi saboda an kwana biyu ba a yi bidiyo akan kwamfutar ba, kuma mutane suna ta tambaya. To shi ne muka ce bari mu ramuwar gayya, ko in ce bari mu ƙara'i, sai mu haɗe muku na kwanakin da ba mu ba, sai mu yi muku shi guri guda, wanda a hakan mutane suna buƙatar sa. Don akwai waɗanda suka ce a yi musu shi wannan bidiyon da kuka ga mun yi akan cewar idan mutum ya sai kwamfuta fresh bai san ya zai yi amfani da ita ba. To shine muka faro tun daga farko har zuwa inda mutum zai saita kwamfutarsa ya zama yana iya amfani da ita kamar yadda kowa yake amfani da ita. So shi isa muka ce bari mu faro tun daga farko. Kamar da kuka gani, mun nuna muku yadda mutum zai saitin na personalize a farko ma tukunna, sannan kuma da inda mutum zai yi installing din application, sannan kuma da inda zaka shiga control panel ka saita duk wasu abubuwa da kake so na kwamfutar ka, sannan kuma da inda mutum zai shiga wajen personalize ɗin nan ya fito da desktop icon da dai sauran abubuwa da muka dan nuna muku yanzu. So a nan za mu dakata insha Allahu, sai kuma wani lokacin. Sannan kuma muna ƙara roƙon ku har ila yau, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, ya dore mana subscribing, sannan ya mana liking, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma a mana share na wannan bidiyon. Sannan kuma idan mutum daman yana tare da mu ya manta bai mana subscribing ba, to sai ya taimaka ya mana subscribing, sannan shi ma ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma ya mana liking, saboda liking ɗin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Sannan kuma shi ma ya yi sharing ga sauran mutane, saboda mutane sun nuna suna da interest akan shi wannan bidiyo na koyon kwamfuta. So insha Allah za mu ci gaba da kawo muku Shi wannan bidiyo na koyon kwamfuta, insha Allahu, kamar yadda aka saba. Mun gode, mun gode.